Dan shi suna da zandaka suke yi, sai ga mutum na zikiri, yana zikiri, yana zikiri, sai ga ba ya faɗi, sace wasala, wasala, wasala. Kenan ya kai, ya kai. Wani cikin su me da ya faɗi ya ce, "Shekh, shuftu, shuftu, shuftu," yani ra'aita ana kaman ammiyan illa Misra. Ya ce, "Shekh, ka gan shi, ka gan shi, ka gan shi." Ya gawa wa Allah. Nasallahu salamata al'afiya. Dan shi Imam Shafi'i da gaskiya da ya ce cewa babu wanda zai shiga cikin sufiyanci da sahe yayin da maraice hankalin shi ya gushe. Tunda abu ne da mi da Shaykhul Islam yake hodi, ya ce babu yadda za ka yi, dole ka aje hankali sannan ka yarda da abin da suke. Ka gane? Dan su ma suke ce maka mi akwai, mi akwai haqiqa, akwai mi kuma akwai shari'a. Wannan da kuke yi, wannan sallah na zikiri, tunda mi yanzu kamar zikirin na zaka ce la ilaha illallah, afdal ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli. Mi menene la ilaha illallah? La, su wannan zikrul awam ne, zikri na gama gari. Akwai zikiri na mi, akwai na khawas wanda Allah keɓe su, akwai na khassatul khassa. Ka gane? Akwai wanda zai la ilaha illallah, wannan na awam ne, wannan na kai na gama gari, wannan ba na da, akwai na khawas, akwai na me, na khassatul khassa. Misallah salamatu afiya. Yanzu sai kaga azkar ne suke ma anzalallahu biha min sultan. Qala kenan me, walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayk qala lan tarani, ba za ka gani ba. Kenan wannan yana cikin abubuwan da wa'anda suka kore ganin duniya da lahira suka istidlal ce lan, cewa lankin nan kenan ba za ka ganni ba abadan. La da shi wannan me Malik cikin Alfiya, mai sahib al-Alfiya ya ce cewa me, wa man ra'a lam mu'abbada fa qawluhu urdud wa siwahu fa'buda. Wa man ra'a bi lam mu'abbada fa qawluhu urdud wa siwahu fa'buda. Duk wanda ya ga cewa lan yana nihin abadan abadan abun ba zai wuce, ya ce ka mai da maganan shi wanda ba wannan kai riko da shi ba. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cikin suratul Baqara, walan yatamannawul mauta. Kuma cikin wata sura shi, ya Malik liyaqdi alaina rabbuk. Kenan lan naqi suka mi ba su koma cewa akan maganar su wancan, kenan ba ku kamnan kun ku mutu. Nan wata aya kuma suna roƙon Allah ya kashe su. Kenan ce ne lankin nan ba na ta'abidi ba ne. Haka nan da Allah ce qala lan tarani, kenan ba na ta'abidi ba, ba za ka ganni ba duniya da lahira la. Qala lan tarani walakin unzur ila aljabal, amma ka dibi wannan dutse, babban dutsen nan, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Kenan hasken Allah subhanahu wataala zai hita gami wannan dutse, in dai ya iya jurewa gare shi mi zaka ganni. Qala falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Sadda mi Allah subhanahu wataala hasken shi yayi to ga wannan dutse, falamma tajalla ya fito ga wannan dutse, qala ja'alahu dakkan, sai mummurje dutse, wa kharra Musa sa'iqa, nan da Musa ya suma. Qala falamma afaq, sadda tashi, qala subhanak tubtu ilaik, ya ce ka tsarkaka, na tuba gare ka, kenan na tambayi abunda bai kamata in tambaya ba. Wa ana awwalul mu'minin, ni ne farkon mai imani da wannan.